A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mutumin nan da ya hallaka wata yarinya ta hanyar farke mata ciki da kwalaba, har ma aka bayyana cewar yin hakan na da alaƙa da matsibbata da bokaye. A yanzu dai shi ma tasa ta ƙare bayan da aka gabatar da shaidun a kansa, wanda a ƙarshe shi ma zai tafi garin gyaɗa. Shi kuwa ɗan uwan ɗayan da ya haike wata yarinya 'yar shekaru 3 a duniya, kotu ta aike da shi gidan ɗan kande bayan da aka gurfanar da shi a karan farko. A ci gaba da biyayya ga umarnin gwamnatin Kano, al'ummar unguwar Jakada da ke Ɗorayi sun lallasa wasu ɓarayin waya, har ma dai ake jin ɗaya daga ciki ya kwanta dama.
Dan gidan mai unguwa ne kai? Eh? Me kai wa mutane? Eh? Shago kuka shiga ko gidan?
Shago ne.
Shago? Eh?
Masu iya magana kan ce tashin hankali ba a sa maka rana, mutumin nan da ya yi kirarin haikewa mata 500 da 'yan kai. A wata zanga-zanga ta musamman magidanta sun roƙi mahukunta da a yi masa ɗaurin da ya tafi kenan domin kwantar da tarzomar, suna masu cewa sakinsa ba ƙaramar barazana ba ce a gare su. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro ne da wani umarni sake ba ƙaidi da gwamnatin Kano ta yi, musamman ma dai akan masu sana'ar gwangwan, da cewa daga yanzu ta dakatar da batun shigo da kayan gwangwan ɗin, musamman ma dai daga yankunan arewa maso gabas. Cewar kwamishinan tsaro na jihar Kano da al'amuran cikin gida, mai ritaya AVM Ibrahim Umaru, shine ya bayyana haka a wani taron manema labarai. Kwamishinan ya ce wannan mataki ya biyo bayan ibtila'in fashewar bama-bamai har sau biyu a ƙasa da wata guda a nan Kano, wanda kuma ta tabbata cewa a cikin kayan gwangwan ɗin ne da ake sayo su tun daga waɗancan jihohi na arewa maso gabas. Ya kuma bayyana cewar bincike da ya bayyana cewa bama-baman da suka tashi an shiga da su ne a cikin kayan gwangwan daga yankin na arewa maso gabas wanda ke ci gaba da fama da rikice-rikicen Boko Haram. Yana mai cewa wannan mataki gwamnatin ta Kano ta ɗauke shi ne da nufin dai kawo ƙarshen wannan matsala. Har wa yau daga can unguwar Jakada da ke yankin Ɗorayi, al'ummar unguwar ne dai aka rawaito yadda suka casa wasu matasa biyu waɗanda suka faɗa unguwar da makamai bayan da suka yanki wani, har ma ake zargin sun karɓe masa waya.
Me kai wa mutane? Eh, me kai wa mutane? Eh, me kai wa mutane? Eh? Shago kuka shiga ko gidan?
Shago ne.
Shago? Eh? A nan unguwa kake? Dan gidan mai unguwa ne kai? Kuma amma kake wa mutane sata? Eh? Amma kake wa mutane sata? Allah Ubangiji Allah ya shirye.
Yadda dai matasan unguwar suka yi kukan kura kan waɗannan mutum biyu kenan a lokacin da aka fara yi musu ihun kawo ɗauki bayan da suka nemi lahanta wancan mutum, wanda nan ne dai zakakuran matasan yankin suka cin musu, inda suka dinga samarya da su. Daga ƙarshe dai jami'an bijilanti suka yi awon gaba da su. Wannan dai yana zuwa ne ƙasa da kwanaki 3 bayan da wani matashi shi ma ya cin masa'i a unguwar Ɗorayin dai a nan Kano bayan da ya shiga wani gida da zimmar yin fashin wayar, har ma dai aka rawaito yadda ya yanki matar gidan da wata yarinya a gidan. To amma shi ma nan al'ummar unguwar sun yi kukan kura a inda suka casa shi dukan da ya sanadiyar ƙarshe dai bayan an miƙa shi asibiti likita ya tabbatar da mutuwarsa. To babban fatan dai da kuma kira har kullum matasa za a guji kayan jama'a domin ku ai ƙin ja aka ce ƙin jayuwa. Daga yankin na Ɗorayi kuma bari mu leƙa babbar kotun jiha a nan Kano, yadda kotun ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani mutum Aminu Muhammad wanda ake zargin ya hallaka wata yarinya. A cewar mai shari'a Maryam Sabo, wanda ake tuhumar Aminu Muhammad ya yi wannan ɗanyen aiki ne tun cikin shekarar 2018 inda ya hilaci marigayiyar 'yar ƙasa da shekaru 10 a duniya tun daga gidansu ya kuma kai ta wata gona can a yankin Bebeji a nan Kano, inda ya amfani da wata kwalaba ya farke mata ciki, har ma dai aka rawaito cewar bai ɗaga daga gurin ba sai da ya kwashi wani abu na kitsan jikinta, al'amarin da ya sanya ake kyautata zaton hakan dai yana da alaka da ta'ammali da harkar tsubbu. Mai shari'a dai ta bayyana cewa abin da wannan mutum ya yi ko kaɗan babu tausayi ballanta na imani. Lauyar gwamnati Barista Badariya Shehu Bala ta gabatar da shaidu uku waɗanda suka tabbatar da laifin da ake tuhumar wannan ɗan ta kife da shi, wanda a ƙarshe dai mai shari'a Maryam Sabo ta bayyana cewar a cikin bayanan da aka gabatar da kotun wannan mutum ya karɓi naira 400,000 bayan ya aikata wannan rashin tausayi. Kotun dai ta bayyana cewa hukuncin kisa ta hanyar rataya shine kaɗai ya dace da shi.
Yanzu kuwa lokaci yayi da za mu leƙa ƙasar Equatorial Guinea, ƙasar da mai sauraro in dai baka manta ba, ƙasa da shekara guda da ta gabata aka yi wani abin fallasa wanda har ta kai ga wani babban jami'in gwamnatin ƙasar ya aje aikinsa. Mai sauraro dai na tabbata ba za ka manta da batun Baltasar Ebang ba, wanda a wancan lokaci aka rawaito cewa ya haike wa mata sama da 400, babban dalilin da ya jefa razani da tsoro a zukatan magidanta a ƙasar, har ma dai da waɗanda ba su kai ga aurar da 'ya'yayen nasu ba. Sai dai a wannan karo wani roƙo ne har ma da kira da masu shigar da ƙara a ƙasar suka gabatar a gaban wata kotun da a halin yanzu ake ci gaba da yi wa shi Baltaza sarkin ƙoƙari, da cewa wannan shahararren mai neman mata Baltasar Engon Ebang da kotun da ta yi wa Allah da girman ma'aiki ɗaure shi shekaru 18. Mr. Baltaza ya samu shahara ne a ƙarshen shekarar 2024 bayan da aka gano wasu tarin bidiyo da ake nuna shi yana kutse gami kuma da haikewa mata daban-daban, wanda lissafi ya tabbatar da cewa sun haura 400. Abin takaicin daban haushi a cikin ofishinsa, wanda kuma daga bisani har wa yau bincike ke tabbatar da cewa shi da kansa yake naɗa bidiyon tare kuma da amincewar matan, waɗanda wasu su ma matan aure ne kuma da ke auren manya-manyan mutane a cikin gwamnatin ƙasar. Sai dai wannan shari'a ba ta da alaƙa samsam da waccan aika-aikar, domin kuwa gwamnati na tuhumarsa ne da almubazzaranci ta hanyar tatsar kuɗaɗen wani kamfani mallakin gwamnati da ke ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi a ƙasar. A Litinin ɗin nan ne da aka fara shari'ar wadda ta shafi wasu jami'an kamfanin baya, gashi kuma shi kansa Baltaza a cikin wannan kacaɓa. Ma'aikatar shari'a dai ta ƙasar ta buƙaci da hukunta shi ta hanyar yi masa ɗaurin shekaru 18 da kuma tarar sefa biliyan 1. Lauyoyinsa dai sun musanya dukkanin tuhume-tuhumen da ake masa, sai dai lauyoyin da ke gabatar da ƙara sun bayyana cewa ƙarin wannan roƙo fa na cikin wani kira da nema da wasu gangamin magidanta a ƙasar suka yi, duk da yake dai ba a zo kan waccan babbar shari'a ba, amma ci gaba da barinsa sasakai babbar barazana ce ga rayuwarsu har ma da ta iyalansu da ta matayensu da halin yanzu ke ci gaba da zaman aure a irin abin nan da akan ce shi fa ɓaure cinsa kawai ake ba a tonawa. To Allah ya kyauta. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ramlatu Labaran Tanko, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani, duka dai daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.